Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 12. Amma dole ta yi gaggawar koyawa Azad amfani da shi saboda baya buƙatar tsafi, ƙarfin ikon da ya samu ya fi kowane tsafi girma da kuma haɗari. Amma ta yaya za ta iya haka? Dole tana buƙatar kusanci da shi saboda Azra ita kaɗai ba za ta iya ba. Azad kuwa wani mugun mafarki ya yi da ya rikita shi ya fita hayyacinsa. Ya kama Azra ya riƙe sai cusa kansa yake cikin rigarta, jikinsa na tsuma. Daidai lokacin Azra ta farka ta ji yadda jikinsa ke tsuma. Ya yi zafi, ga dukkan alamu mugun mafarki yake saboda ta ga kamar a tsorace yake. Bata ankara ba ta ji ya kamo na shanu ɗinta da ƙarfi ya riƙe, kawai sai ta fashe da kuka. Tana so ta tashi amma ya riƙe ta, ga azabar ciwon da na shanu ɗinta ke yi da ya riƙe. Hannu ta sa saman kansa ta rufe ido, nan da nan ya fara sauke ajiyar zuciya. Ya jima haka sannan wani zufa ya wanke masa fuska. A hankali ya buɗe ido ya gansa cikin jikin Azra, ga hannunsa riƙe da na shanu ɗinta. Janye hannunsa ya yi da sauri saboda kunya ta kama sa, amma sai ya basar. Tare da tashi akan bed ɗin ya shige toilet ya yi wanka. Ya jima haka kafin ya fito ya sauya kaya, kana ya kwanta ya juya mata baya. Yana tunanin mafarkin da ya yi da kuma maganar ɗazu da aka faɗa masa. Dama haka za ta faru, shi yasa aka ce kar ya yi nesa da Azra. Wai me yasa duk lokacin da ya shiga wani hali ita ke helping ɗinsa? Tun kafin su haɗu ya sha ganinta a mafarki. Me hakan ke nufi? Wannan muryar ya koma ji yana cewa, baka da ansar wannan tambaya, amma ka je wurin Gimbiya Hibba da ka ɗauko gidan kurkuku, za ta ansa ma wasu tambayoyi. Daga haka ya ji shiru, waigawa ya yi ya gani ko Azra ce, amma sai ya ga bacci take sosai. Ta saka ɗan yatsanta ɗaya cikin baki kamar mai shan nono. Sosai ya zuba mata idanu yana kallonta, ta burge shi. Kamar ya jawo ta jikinsa ya rungume su yi bacci. Ita kuma Azra cikin magagin bacci ta wuntsila sai cikin jikinsa. Wata ajiyar zuciya ya sauke, ya sa hannu ya zagaye jikinta da shi, ɗayan kuma yana shafa dogon gashin kanta mai laushi.